Ranar Alhamis 19 ga watan Agusta shekara ta 2021, Skyline University Nigeria da ke Ƙofar Nasarawa, Zaria Road, suka ɗauki Ali Nuhu a matsayin Brand Ambassador na Skyline University Nigeria. Taron ya samu halartar manyan baƙi, malaman makarantar da wasu daga cikin ɗalibai. Ali Nuhu ya sanya hannu akan takardar zaman sa ambassador a Skyline University. Ƙarshe ya miƙa godiyarsa da jaddada cewa zai yi aiki tuƙuru domin samun ci gaban Skyline University. Ga abin da yake cewa.
Saboda haka wannan dama da na samu dama ce wadda ita jami'ar zan yi ƙoƙarin ga cewa abubuwanta, manufofinta na alheri zan yaɗa su, na farko kenan. Baya ga haka kuma ɗaliban da suke makarantar akwai hanyoyi da mai yiwuwa za su buƙaci mu zo a yi abubuwa tare domin kawo ci gaba a harkar su ta neman ilimi da suke yi. Insha Allahu duk irin wannan zan yi ƙoƙari in ga cewa na yi. To, kowace karramawa dai mutum ya samu abu ne wanda zai alfahari da shi. Idan kuma aka ce masana sun zauna har sun ga cewa ka cancanci a karrama ka, to gaskiya ya kamata wannan karrama kuma a bata wata jinjina ta daban. Saboda ba mamaki akwai abin da su suka gani game da rayuwarka da kuma yadda kake tafiya da al'amuran ka suka cewa ka cancanci wannan karramawa. To, kusan kowane abu da nake riƙe da shi zaka ga cewa yana da nashi muhallin daban. Saboda haka kowanne zai zauna a muhallinsa da yake. Wannan ɗin ba zai canja wasu da nake yi ba. Haka zalika shi su ma kuma wancan ba su canja wannan ɗin da nake ba. Kawai dai abu ɗaya da na sani shine wato abu iri biyu wanda abu biyu ko kuma in ce masana'antu biyu da suke abu iri ɗaya ba za ka iya zama jakada su lokaci ɗaya ba. Dole ɗaya za ka riƙe to tunda a nan Allah ya ajiye ni, a nan zan zauna.
Mai rahoto Ibrahim Yusuf Adam, wakilcin jarida radio.com, kafa mai inganci.